بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi inda Malam Fauzanul Fauzan hafizahullah yake cewa: qauluhu kadhalika la yaqbalu Allahu shay'an min as-sunnati fi tarki ba'd. Maganan Malam Barbahari rahimahullah ya ce haka nan ma Allah baya karɓan sunna idan bawa ya aikata in ya bar wani yanki na sunna. In ya bar wani yanki na sunnan ba a karɓar sauran ma har sai ya karɓi duka. Waɗannan ina faɗi ina maimaitawa suna daga cikin fa'idan da ku kuke samu na zuwa neman ilimi. Wanda bai zo neman ilimi ba, ba zai san waɗannan ƙa'idojin ba, sai ya ɗauka ko ya yi zaton aiki kawai in an yi shi shikenan, ba abin da yake ɓata shi. Wanda bai je islamiyya ya koyi farillan alwala da sunnoni ba, misali, ko mu ce abubuwan da suke ɓata alwala, bai ci riban neman ilimi ba na sanin alwala. Idan alwalar ta ɓaci bai sani ba, shi dai ga alwala ya wanke jikin shi ya zo. To kai da Allah ya sa ka tafi islamiyya kasancewa akwai abin da yake ɓata alwalar, to kai ne Allah yake nufinka da alkhairi, kamar da Imam Bukhari ya rawaito hadisi na bin Abi Sufyan, ya sunan shi? Muawiya bin Abi Sufyan, cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini. Duk wanda Allah yake nufin shi da alheri sai ya fahimtar da shi addini. To samun riba na fahimtar addini nufin Allah ne na alheri akan bawa. Allah ka fahimtar da mu addini. Daga cikin fahimtar addini sanin abubuwan da suke ɓata abu. Muhimmiyar gaba ce sanin abubuwan da suke ɓata abu. Misali, mutum ya yi aure amma bai san me yake ɓata auren ba. Auren shi tuni ya ɓaci da matar. To rashin sanin addini sai a yi ta zama na kwamacala. Mutum yana alwala ya sallah amma bai san yana ta sallah ba alwala ba, saboda bai san mai ke ɓata alwalan ba. Mutum yana ta musulunci, shi musulmi ne, amma ya riga ya ɓata imanin gaba ɗaya, yana rayuwa ne a wani abu daban, bai san me ke ɓata imanin ba. To haka nan mutum ba yana sunna sunna sunna, ashe wani abu daban yake yi, domin bai san me ke ɓata sunnan ba. In ka kalli wannan fiƙihun na abubuwan da suke ɓata ibadoji, za ka samu cewa wannan wata falala ce Allah yake ba da ita ga waɗanda suka tsarkake niyyar wurin neman ilimi. Domin taimakonmu ake yi, ba ana hukunta mu ba ne. Domin kana ta musulunci musulunci, alhalin kayi abin da ya warware musulunci, shi Allah babu ruwan shi. Ko sunna sunna, alhalin ka kwance ta, Allah babu ruwan shi. Alwala alwala, alhalin ka kwance ta, Allah ba ruwan shi. Ya riga yayi bayani, ya turo manzo yayi bayani. Malamai ma ba su shiru ba, sun yi bayani cikin harsuna daban-daban, ana ta bayani. Don haka kenan neman ilimi yana daga cikin alamun albarkar neman ilimi ka fahimci waɗannan fiƙihohi na ɓata abubuwa. Shi kuma bai da farin jini abin fiƙihun ɓata abubuwan nan.
Saboda mutum zai ga ya gama wahalan shi, ka ce mai bai yi ba. To addini ba haka yake ba. Addini kowa ana so ne ya taimaki kanshi. To nan dai Malam Barbahari yake cewa kazalika la yaqbalu Allahu shay'an, haka nan ka sani Allah bai karɓan komai mina sunnati, na duk sunnonin da za ka yi karaya Allah bai karɓa. Me yasa? Fi tarki ba'din, saboda ka bar wasu sunna, ka yarda da wasu, ka bar wasu. A cikin Alkur'ani ma kaga an gaya mana, fatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa fil akhirati yuradduna ila ashaddil azab wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Kaga aka ce fa, shin za ku yadda da wani yanki ne na littafi kuma ku kafirce wani yanki? Nan kun yadda da ire-iren waɗannan, ma ire-iren waɗancan ba ku yadda da su ba. Alhalin duk sun zo daga littafi ɗaya, sun zo daga abin bauta ɗaya, sun zo daga manzo ɗaya. Me yasa ka zaɓi wasu, su sun maka daidai, waɗancan baka zaɓe su ba, ba su yi ma daidai ba? Ana son mumini ya sallama ne gaba ɗaya, ya imani da duk abin da ya zo, ba a rabewa. Haka ake son mumini ya zama. Allah ka sa mu cikin irin waɗannan muminai. A Shekul Faza yake cewa kama annahu la yasihhu al-imanu bi ba'd al-Qur'ani wa tarki ba'dihi, kamar yadda kasan baya inganta kai imani da wani yankin Qur'ani ka kuma ki yadda ka aje wani yanki na Qur'ani. Waɗannan ayoyi da suka yi magana kan kaza da mu'amalo da sauransu ka yadda, amma ayoyin da suka yi zafi a wurinka kai baka yadda da su ba. Ayoyin da suka zo da zafi kai kamar wani yadda yake cewa shi usulubin raddi kwata-kwata bai yadda da shi ba. Wato ka zaɓi irin waɗanda kake so, wanda baka so kuma ka ƙi yadda da shi. Walau ayatan aw harfan, ko aya ɗaya ce rak ko harafi ɗaya ka ƙi yadda da shi. Fakadhalika sunnatu la yasihu al-imanu biha illa idza amana biha jami'an. Haka nan al'amarin yake ga sunna, baya yiwuwa a ce mutum ya yi imani da ita har sai ya yarda da ita gaba ɗaya. Wannan ka'idar ina ta maimaita ta ne saboda na da fa'ida ta shiga jikinmu. Ba abu ne da ya kamata Ahlus sunna biyu su saɓani a kai ba gaskiya. Abin da yake warware mu mutum sunna ba abu ne da ya kamata Ahlus sunna biyu su saɓani a kai ba. A baya mun ji al-Imam al-Barbahari yake nuna mana baya halatta ka kira mutum sahibu sunna har sai ya haɗa dukkanin sunna. In ya bar wani babi ɗaya bai yiwuwa ka yi talaƙin kalmar Ahlus sunna gare shi. Waɗannan ƙa'idoji ne da ake yi don a taimake mu, don kar mu cuci kanmu, mu tafi muna zaton wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna. Shi yasa ake ta gaya mana su. Don haka dai mala ya ce sai ka yi imani da sunna gaba ɗayanta, ka yi imani da ita cikin usulanta duka, baka ƙi ɗaya ba daga ciki, ka yarda da ita akan dukkanin abin da ta zo da shi na ijtima'i da ƙin wato iftiraki, rarrabuwa da tahazzubi, wannan su yi can, wannan su yi can, a haɗu a wuri guda ƙarƙashin shari'a. Sai ka yarda da wannan, ka kuma aikata. Sai ka kyamaci duk abin da aka ƙirƙiro wanda yake ba koyarwar manzon Allah ba ne sallama, ka ƙi shi daga kowa ya zo, ba ka san shi. Wannan shine imani da ita gaba ɗaya ta kowane kusurwa. Amma ba zaɓa ake yi ba sauran a ce waɗannan kuma ko a zo mana da wada'i bai dace da wada'inmu ba wannan, ko a zo mana da sabo mutane ba su saba ba, ko a zo mana dai da hawa. Dole ne mu imani da sunna gaba ɗaya. Fala yajhadu shay'an mimma sahha an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wato wala yajhadu shay'an, baya halatta ga mutum da ya imani da sunna gaba ɗaya ya musu wani abu Mimma sahha anir rasuli sallallahu alaihi wasallam, daga cikin abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, li'anna hadha min muqtada shahadati anna Muhammadar rasulullah. Wannan na daga cikin hukuncin yadda da cewa Muhammadu manzon Allah ne. Wa an ta'mal bi sunnatihi, dole kuma kai aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa tuti'ahu, kuma dole kai da'a ga manzon nan, wa tatruka ma nahaka anhu, kuma ka hanu daga abin duk da ya hane ka. Hadha min muqtada shahadati annahu rasulullah. Wannan dinna daga cikin abin da shaidawa lalle shi manzo Allah nake hukuntawa. Kamar malam yana mana ishara ne da ka'idojin nan guda huɗu: ta'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akbara, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara, wa alla na'budu Allah illa bima shara'a. Waɗannan guda huɗu su ne suke hukunta mana la ilaha illallah Muhammad rasulullah mu da gaske a zuci take. Yi mai da'a cikin duk abin da ya umarni, kar a ci ɗaya biyu an yi saba. Ka gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari, ko da kwakwalwanka bata kama ba, haka abin yake. Sannan ka nisanci duk abin da ya hana mu, ya tsawatar da mu. Sannan kuma kada ka bauta ma Allah sai da abin da ya shar'anta mana. Waɗannan su ne ƙa'idoji na shaida Muhammadu manzon Allah ne. Yana da kyau mu riƙa auna rayuwarmu da mita da ƙa'idoji, ba karatu a wani wadi, rayuwa a wani wadi na daban ba. Dole ne ya zamo abin da yake hukunta mu a littafin nan shine za mu fassara shi cikin rayuwarmu. To a lokacin za mu iya jin daɗin imani, mu ɗanɗana daɗin imani. Amma duk sanda muka bar shi a littafi, a karatu rere da baki zai fito, amma a aiki kuma baya fitowa. Kamar yadda wani ya ba wani mai wa'azi shawara. Yawanci masu shawarar nan da ba nusus, ba nassi, yawanci rusa addini. Shawara dole ya zamo da nassi. Sifatu sala yake karantawa, yana koya ma mutane yadda za su yi sallah kamar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an zo gaba sai a fito a nuna ga yadda za a yi, ba irin sallan jiya ba, yanzu haka za a yi, haka ya kamata dama. Shi kuma ya zo ya same shi ya ce, ka sani karatu daban, tatbiki daban. Idan ka ce sai an yi karatu da tatbiki, za ka raba kan mutane, za ka raba kan mutane. Don haka tun da za ka raba kan mutane, raba kan mutane haramun ne, kada ka yi tatbiki, kawai dai karanta amma kana aikata. Kun ga shubuha, shubuha za a saba mutane cewa karatu ba aiki da shi, sai dai ka san shi kawai. To kuma ya zai zama ranar alkiyama ya zama hujjatun abin nan, hujjatun alaika. Ka ɗauko wato ka matsalin himari kenan, ya hamilu asfara, jaki na ɗauke da kaya. To kada ka zamo haka. In ka sani ka yi aiki. Haka sahabai suke, in suka san aya 10 sai sun je sun aikata ta, sannan sai su dawo ƙara musu. To wannan haka karatun salaf yake, ba a yi ta lodawa, a yi ta lodawa, a yi ta lodawa ba, na yau ya danna na jiya ba a gane ba. A'a, a aikata na jiyan sannan sai a ƙara wani na yau. To duk mutumin da ya ce zai karatu da tatbiki yau, ko a ina yake, to sai an yi adawa da shi. Wannan ƙa'ida ce ta rayuwa. Ka roƙi Allah yalwar zuciya da za ka iya ɗauka, amma ba za a fasa tatbiki ba. Domin in aka ce insha Allah karatu ba tatbiki, kamar ba ma'ana ne ai, ba ma'ana. Kai kafinta ne, an gaya maka in ka sa katako nan, ka sa wani nan, sai ka buga kusa sai ya haɗa su su biyu. To kuma gashi ka zo aiki, kana so lallai katakon nan biyu su haɗu, sai ka yi aiki da abin da aka koya maka, ka buga mai kusa mana ya haɗu. Ka ƙi ka buga mai kusa, kana ta wasu dabaru tun safe har yamma, katako bai haɗu ba. To me amfanin wannan training ko karatu da ka samu na kafinta? Tun daga wurin aiki da shi ka kasa, ka ƙi. To haka nan fa karatu. An koya mana sallah, mu yi sallah kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma surutun mutane ya ka iya da su? Manzon Allah sallallahu alaihi ba a mai surutu ba, fasawa yi.
Sai ta kawo shubuha da yake ƙanƙanuwa ma, ƙanƙanuwar shubuha, dole ne a yi surutu. Ai surutu ba matsala ba ne. Allah ci kama da Abubakar Mahmud Gumi ba a yi mai surutu ba,